Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da jin wannan labarin a gare ni, na rantsi da Allah gwara a ce mutuwa aka mun. Da jin wannan labarin a gare ni, gwara a ce mutuwa aka mun. Jama'a, ana ta yawo da wannan labarin cewar Baba Ado sun rabu da matarsa. Baba Ado sun rabu da matarsa. Wasu suna ta tambayar, shin gaskiya ne wannan labarin? A gaskiya ne. Me asalin gaskiyar wannan maganar? To masoya, sai dai ku yi haƙuri. Masoya, sai dai ku yi haƙuri. Wannan magana da kuke gani ake yaɗawa gaskiya ce. Wannan labarin da ake yaɗawa akan Baba Ado ya rabu da matarsa gaskiya ne. Sai dai mu ba ku haƙuri, mu ba ku haƙuri. Kuma abin da nake so jama'a su sani shine Baba mutum ne mai hankali da yake da haƙuri da yake da nutsuwa. Ba zai taɓa rabuwa da wannan baiwar Allah, musamman a wannan ƙadamin da ake ciki, ya rabu da wannan baiwar Allah kuma a ce da gangan ba. Ba sai mun zo mun gaya muku me ya faru ba, me ya raba su. Kawai lokaci ya yi, Allah kuma ya yi, ya rabu. Kuma muna mai bata haƙuri, muna mai baka haƙuri Baba, muna mai baka haƙuri, ka ƙara haƙuri akan irin jarabtar da Allah subhanahu wata'ala ya maka. Muna mai baka haƙuri akan ka yi haƙuri da irin jarabtar da Allah subhanahu wata'ala ya maka. Shi ɗan adam kowa da irin jarabtar da Allah yake masa, sannan Allah baya taɓa ɗorawa bawa abin da ba zai iya ɗauka ba. Wannan rabuwa kusan ƙaddara ce mai girman gaske. Wallahi azimu, da wannan labarin da na ji na wannan rabuwar taka da kai da matarka, gwara a ce mutuwa aka min. Wallahi azimu, gwara a ce mutuwa aka min. I was shocked. Ana tura mutane suna ta tambaya ta me ya faru, masu kira a waya suna ta tambaya ta me ya faru. Ita maganar gaskiya ita ce wannan abun ba zai iya ɓoyuwa ba. Dole a ce an fara jin wannan magana daga bakinmu saboda mutane masu fahimta su fahimci Baba. Ai dattako da nutsuwa da Baba yake da shi, ba zai taɓa rabuwa da baiwar Allah nan, musamman a wannan ƙadamin da ake ciki, a ce haka banza ba ne. So koma me ya faru tsakanin shi ne da shi da matarsa. Kuma ita ma Anti Maimuna, muna mai baki haƙuri, kuma ki sani cewar komai ya yi farko yana da ƙarshe. Ƙaddara ci wannan ta rabuwarku da ke da Baba ya zo. Kada wasu su yi amfani da wannan abin su je suna ziga ki, ko kuma su je suna saka miki magana a baki, ki zo ki fito ki wani faɗe-faɗe. Dan girman Allah, anti, muna roƙonki ki zama mace kamar yadda muke miki kallon mace ta gari. Ki zama mace wadda mai riƙe sirrinta. Ko ma me ya faru tsakaninki da ke da Baba, ya tsaya tsakaninki da ke da shi, saboda tunda Allah ya haɗa ku, muna da yaƙinin wata ran za ku iya dawowa ku zama ɗaya, ku zama kuna tare da juna. Wannan magana da yake faruwa jama'a, wannan abun gaskiya ne. Allah ya yi rabuwar Baba Ado da shi da Anti Maimuna. Don haka muna fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Dukansu Allah maidar musu da abin da ya fi zama alkhairi. Kuma muna mai ƙara ba da haƙuri wa dukansu tsakaninsu, su yi haƙuri da duk wata surutan banza da za a zo a ji, da za a zo a kawo. Kuma muna daidai da duk wani wanda zai zo ya maganar banza akan wannan maganar, saboda mu ubanmu mun sani ba mutumin banza ba ne, kuma wallahi baya laifi. Shine gaskiyar magana.